محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده.
Wai haka ne shari'a ta hana mace yin shugabanci? Menene hukuncin wanda yake yi wa ‘'ya'yansa ƙarya? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin ya ƙunsa, wanda ya saba zuwar muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo.
سجد سجوده، من شاهد شهوده.
To kamar kullum yau ma malam zai fara da yi mana tambihi mai taken hali na gari jari, inda a yau za ku ji bayani akan kyakkyawan hali na 64, yaƙini, wato sakankancewa da Allah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Sakankancewa da dogaro ga Allah wata aƙida ce da in mutum ya same ta zai dinga samun sauƙin raɗaɗi da zogi na rayuwa, zai samu nutsuwa da kwanciyar hankali, kamar yadda manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ce, Da za ku dogara ga Allah mafi cancanta da cikar dogaro ga Allah, da ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsaye. Za su wayi gari cikinsu ba komai a ɗankware, amma kafin yamma sun ci sun ƙoshi, ba su da rumfa, ba su da suto, ba su da akawunt, kuma ba su da wurin da za su je face cikin taskar Allah. Amma kullum tsuntsu sai ya ƙoshi, sai kuma ya kawo abin da zai yi wa ‘ya'yansa bayi. Wannan ya nuna kenan wanda ya dogara ga Allah ba zai taɓe ba, wanda ya dogara ga Allah ba zai yi asara ba, wanda ya dogara ga Allah ya samu babban majingini wanda ba zai zame ka faɗi ba. Da haka Allah ta'ala ce wa may yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu, wanda duk ya dogara ga Allah to Allah ko ya ishe shi. Da haka ne lokacin da aka kawo wa sahabban Annabi farmaki a Madina, aka tsorata su cewa ga bataliya nan za ta zo ta murƙushe su har cikin gida. Allazina qala lahumun nasu, waɗanda mutane suka ce musu, innan nasa qad jama'u lakum, haƙiƙa mutane sun muku taron dangi, fakhshawhum, da haka ku ji tsoron su fa, fazadahum imana, sai ya ƙara musu imani, wa ƙalu suka ce, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, Allah ya ishe mu, madalla da abin dogaro shine Allah. Fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai suka jiyo da samun wata ni'ima daga Allah wa fadlin da wata daraja, lam yamsashum su'un, babu wani abin cutarwa da ya shafe su. Wattaba'u ridwanallah, suka biyar da Allah. Wallahu zu fadlin azimin, Allah ma'abocin falala ne kuma falalan mai girma. Da haka duk wanda ya samu sidiqul i'timadi ala Allah, ya samu cikakken dogaro ga Allah, ya san ba mai jawo maka amfani sai Allah, ba mai tunkuɗe maka sharri sai Allah, kuma kai riko da sababi, to ba za ka yi asara ba. Wanda ya sa Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama in zai kwanta bacci yakan yi addu'a ya ce, Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alaika tawakkaltu wa ilaika anabtu wa bika khasamtu. Allahumma a'udhu bi izzatika la ilaha illa anta an tudillani anta al-hayyul qayyum alladhi la yamutu wal insu wal jinnu yamutun. Yace ya Allah, gare ka na miƙa wuya, kuma da kai ne imani, gare ka kaɗai na dogara, ba mai bani ko ya hana ni sai kai. In na je kasuwa ko na je rumfa ko na je gona ko na tafi kiwo ko na kama aiki, na san sababi na kama, amma mai turo arziki shine kai. In na tsare kaina, na san wannan tsarewar sababi ce, amma haƙiƙanin mai tsare ni shine kai, kuma gare ka na koma. In ka ga na yi faɗa saboda kai ne.
Ya Allah, ina neman tsari da buwayarka, ba abin bauta da gaskiya sai kai, kada ka ɓatar da ni, kai ne rayayye wadatacce wanda baya mutuwa. Aljanu duka da mutane duka za su mutu, masu kuɗinsu da talakawansu, kyawawansu da munanansu, malamansu da jahilansu, kowa sai ya mutu. Abin da kawai ake jira shine rana da lokaci da guri. Allah ya sa mu cika da imani mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin ya Allah. Yanzu kuma za mu fara shirin tambaya mabuɗin ilimi na wannan lokacin, inda za mu fara da tambayar da ta fito daga Umar. Ya ce, Malam, menene hukuncin wanda yake yi wa ‘ya'yansa ƙarya?
Ƙarya zagin Allah, in ji Bahaushe, mai ƙarya ɗan wuta, ramin ƙarya ƙurarre ne, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, mai ƙarya ko a ruwa gumi yake. Wannan duk kalmomi ne da Hausawa da sauran ƙabilu suke amfani da su wajen tir da Allah wadai da ƙarya. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ce, iyyakum wal kadhiba, na ja kunnanku, na gargaɗe ku, ku daina ƙarya. Fa innal kadhiba yahdi ilal fujuri, domin ƙarya takan shiryar da mutum ya koma fajiri. Wa innal fujura yahdi ilan nari, shi kuma fajirci yana kai mutum wuta. Wala yazalu rajulu yakdhibu, mutum ba zai gushe ba yana sharara ƙarya, yana kwarara ƙarya, hatta yukutaba inda Allahi kazzaba, har sai an rubuta sunansa a wajen Allah a cikin list na cikakkun maƙaryata. Saboda haka bai kamata mutum ya dinga wa ‘ya'yansa ƙarya har su gano baba maƙaryaci ne. Ƙaryan nan ku koda ta wasa ce, domin yara suna da saurin fahimta. Wata mata ta dunƙule hannunta, sai ta nuna wa ɗanta ta ce yaka, sai manzon Allah ya ce me za ki bashi? Ta ce dabino ne. Ya ce da an rubuta ki cikin maƙaryata mayaudara. Domin yaro zai taho kuma kaga ana irin wannan ƙarya a cikin gida, sai a ma yaro haka da hannu a miƙa masa kamar za a bashi wani abu, sai ya taho ya taho ya taho sai a cafke shi.
Ya riƙe shi ba.
To idan an masa wannan sau ɗaya, ka lura da kyau yaran suna ganewa. Gobe ko jibi idan babarsa ta nuna masa hannu sai ya noƙe kai ya ƙi, ya ce ya ƙi zo, saboda ya tabbatar yanzu mahaifiyarsa cikakkiyar mayaudariya ce ko maƙaryaciya ce, domin jiya ma ta masa irin wannan, ta ce zo ka karɓa, ya taho bai karɓa ba, aka cafke shi. Don haka yau in ta ce zo ka karɓa sai ya noƙe wuya ya ƙi zuwa. Wannan yana nuna wa duniya cewa ya gano mahaifiyarsa maƙaryaciya ce. To haka nan uba, idan yana yi wa ‘ya'yansa alƙawari baya cikawa, zan siyo muku kaza bai siyo ba, zan ba ku kaza bai ba su ba, to wannan duka yara za su iya gano cewa mahaifinsu yana ƙarya, yana kuma ɗaukan alƙawari baya cikawa. Daga nan sai su koya, shine babban illa ma. Idan suka koyi ƙarya daga iyayensu, suka koyi saɓa alƙawari daga iyayensu, suka koyi cin amana daga iyayensu, to kaga al'umma ta lalace.
Gaskiya.
Domin dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan abin haihuwa ana haihuwarsa ne a cikin musulunci. Iyayensa ke juya shi ya koma mai aƙida irin ta Yahudawa. Menene aƙidar Yahudawa? Ai ta karatu ba a aiki da shi sai musu. Ko su juya shi zama mai aƙida irin ta Nasara. Menene aƙidan Nasara? Ai ta yin aiki da jahilci babu karatu, da bid'antar da abubuwa. Sannan ko su mai da shi mai aƙida irin ta Maguzawa. Menene aƙidan Maguzawa? San duniya da neman duniya da mantawa da lahira. To saboda haka kaga iyaye suna da kaso mai girma wajen tarbiyyar ‘ya'yansu, kamar da suke kaso mai girma wajen lalacewa tarbiyyar ‘ya'yansu.
Masha Allah. Mai tambaya ta gaba ya ce, Malam, wai haka ne shari'a ta hana mace yin shugabanci?
Shugabanci kashi uku ne, akwai shugabancin da ba wanda zai iya shi sai mace, akwai shugabancin da ba wanda zai iya shi sai namiji, akwai shugabancin da mata da maza duk suna iyawa. To wancan na farko wanda ba mai iya shi sai mace, to ita ya kamata a ɗora a kan wannan shugabancin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Almar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace ita ce shugaba a gidan mijinta, kuma za a tambaye ta akan wannan shugabanci. Da haka shugabancin mace ya fi kowane shugabanci ƙarfi. Dalili, ita take kula da mai gidan, ita take kula da ‘ya'yan gidan, ita take da control na gidan gaba ɗaya. Domin idan mai gida ya dawo, wajen wa zai zo?
Uwar gida.
Wajenta. Idan ‘ya'ya sun dawo, wajen wa za su zo? Wajen babarsu. Idan baƙi sun zo, wajen wa za su zo? Wajenta. Don haka gabaki ɗaya mas'uliyan tarbiyyar mai gidan da ɗora shi da saita shi da tarbiyyar ‘ya'yan da ɗora su akan hanya mai kyau da ba su ilimi tatacce da tunani tatacce, aikin mace ce ta reni shugaba.
Na'am.
Waɗannan ‘ya'yan da mata suke haihuwa, suke shayarwa, suke ciyarwa, suke tarbiyyantarwa, ai a cikinsu Allah yake ɗiban shugabannin ƙasa. To wa ya tarbiyyantar da shugaban ƙasa kenan?
Mace.
Mace. A cikinsu Allah yake ɗiban gwamnoni. Wace ce ta karantar da gwamna har aka yadda yana da kirki aka zaɓe shi? Babarsa. Wa ya karantar da ‘yan majalisar tarayya da ‘yan majalisar sanatoci da ‘yan majalisar jihohi da ciyamomin local government da kansiloli? Wace ce ta ɗora su akan tarbiyyar da har jama'a suke ganin sun cancanci a zaɓe su? Uwa. Ashe kaga uwa aikinta ya fi kowanne girma, ta yadda ita ce take renon malamai. Duk wani malami a duniyan nan taƙamarsa babarsa. Duk wani shugaba a duniyan nan taƙamarsa babarsa. Duk wani mai mulki a duniyan nan taƙamarsa babarsa. Duk wani attajiri a duniyan nan taƙamarsa babarsa. Ashe kaga kenan idan mutum bai samu tarbiyya daga wajen uwa ba, bai samu kulawa daga wajen uwa ba, bai samu kyakkyawan reno daga uwa ba, ba ma zai zama mai amfanin da har za a yi sha'awarsa na a ɗora shi akan harkar shugabanci ba. Kaga kenan da aka ce mata ba su za su yi shugabanci ba, sai aka ce su tarbiyyanci shugabannin domin su zama su ne gabaki ɗaya ake danƙa ragamar rayuwa gaba ɗaya a hannunsu.
Na'am.
Sannan tare da wannan, duk wani shugaba kowaye shi, duk wani mai kuɗi komai kuɗinsa, duk wani mai mulki komai mulkinsa, duk wani malami komai malantarsa, za ka ga cewa mata biyu suna yi masa tasiri wajen gudanar da wannan mulkin, ko wajen gudanar da wannan kuɗin, ko wajen gudanar da wannan karatun, ko wajen gudanar da wannan harkokin na rayuwa, shine babarsa da matarsa. Har yau dai kenan kaga mata sun sake karɓe shugabanci ta wata fuska.
Na'am.
Za ga shugaban ƙasa zai fito waje ana sara masa, ana ƙamewa a ɗauke numfashi, amma in ya shiga gida shi zai ƙame ya ɗauke numfashin a wajen matarsa.
Gaskiya ne.
Za ka ga malami ya fito, almajirai suna ta faɗuwa, ana ta gaisuwa, amma in ya shiga gida shi wataran sai dai shi ma ya faɗi ya yi gaisuwar. Za ka ga cewa sarki ya fito ana ta busa algaita, gaisuwa ga sarki ana jinjina, amma in ya shiga gida wajen mahaifiyarsa, shi ma sai ya mata jinjina, shi ma sai ya gaishe ta. In ya shiga wajen matarsa kuwa, ba ta buƙatar sarewa, ba ta buƙatar rawani, ba ta buƙatar wannan alkyabbar, duk waɗannan abubuwan ba ta buƙatar su, so take ta ga mijinta ba sarkin gari ba. To saboda haka kaga ashe kenan shugabanci ta nan ma ya sake komawa hannun mata.
Na'am.
Wannan shine gatan da Allah ya wa mata cewa duk inda suke dole a tafi da su. To shugabanci na biyu kuma wanda mace bai kamata ta yi ba, shine a ce mace ce shugaban ƙasa. To kaga in aka ce mace ce shugaban ƙasa, to sai dai ta haƙura da abu uku.
Na'am.
Na farko dai ta haƙura da miji. Don ba za a yi ana yin in an yi first lady, shi kuma mijin shugaban ƙasa ya sunansa?
Gaskiya.
First man ko dai za a ci.
Na'am.
To saboda haka idan matarka ta zama gwamna, kai mijinta yaya sunanka? Sannan za ta yadda na biyu ta ci gaba da harkar aure? Idan za ta ci gaba da harkar aure, to ranar da ita gwamna ko ita shugaban ƙasa ta tafi naƙuda, yaya jiha za ta kasance ko ƙasa a wannan hali?
Sai dai ta ɗauki hutu kenan.
To kaga ta ɗau hutu, me yace ta ɗau hutu? Kaga dai mulkin ya zama na wani. Sannan na uku, renon ‘'ya'ya, sai ta haƙura da renon ‘'ya'ya. To kuma wa za ta ba ya reni ‘'ya'yan? Tana gwamna za ta tsaya ta shayar da ‘'ya'yanta, ta rene su, ta goya su, su saba da uwarsu gwamna? Ko ko mijinta zai samu kulawa, ta shiga banɗaki ta share mar, ta dafa masa abinci, ta kula da shi?
Tana gwamna.
Tana gwamna.
Ko shugaban ƙasa.
Ko shugaban ƙasa ko ciyaman. Sannan waɗannan ayyukan suna buƙatar tausayi da rashin tausayi. Suna buƙatar jajircewa wataran da ma nuna wato gashin baki. Mata a ɗabi'arsu masu tausayi ne. Mata a ɗabi'arsu masu sassauci ne. Mata a ɗabi'arsu masu yanayi ne da ba sa son rigima ko faɗa ko tashin hankali. Shi ko harkar shugabanci gaba ɗaya akwai rigingimu da za su taso, gwamnoni ne za su yanke me za a yi. Akwai rigingimun da za su taso, shugabannin ƙasa ne za su yanke. To idan matarka ce gwamna ko ciyaman ko shugaban ƙasa, irin waɗannan rigingimu da suke tasowa tsakar dare da na yaƙuƙuwa da na fitintunu, ya za ta yi duk ta fita ta iya samun dama akan wannan? Sannan ai an gwada a wasu ƙasashe, Pakistan sun yi prime minister mace, Indonesia sun yi prime minister mace, Bangladesh sun yi prime minister mace. Waɗannan ƙasashe sai a duba a lokacin da matan nan suke jan ƙasar, wane canji aka samu da bambanci da in ba su ba ne?
Na'am, da maza.
Da mazan. Saboda haka kaga ashe aikin wani ne suka shiga, don haka babu wani canji ko wani dama da za a ce sun yi face ma wasu daga ciki in banda tuhumarsu da sace-sace da sakaci ba abin da aka yi. Saboda ba aikinsu ba ne, aikin maza ne wannan, su kuma su reni mazan, su ko mazan su zama shugabanni. Na uku, akwai aikin da namiji zai iya yi mace za ta iya yi, kuma harkar shugabanci ne. Irin shugabanci a wasu sassa daban-daban na harkokin gwamnati, musamman inda yake da mata. Yanzu kamar a ce ministar mata, harkokin mata, ai dole a sa mace. In aka sa namiji ya zai san buƙatun matan? Kamar a ce kwamishinar mata, ai dole a sa mace. In ba a sa wannan ba, ya za a gane? Shugabannin makarantu, principal Na mata.
Na mata.
Yanzu an ce an yi wata university ta mata ce zalla. A kaga da ma'aikatan da malaman dole ko da za a sa maza, mata su fi yawa, domin su za su fi sanin buƙatun matan da larurorinsu da abubuwan da ya kamata su yi. Hakanan harkar asibiti a ɓangaren gynecology. Kaga wannan ɓangare ne mafi yawa za ka ga akwai na maza akwai na mata. To ɓangaren matan kamata a ce matan suna da masaniya kuma ya zama su za su shugabanci waɗannan shashin domin su suka fi sanin abin da ke cikin gurin. Haka nan a makarantu na reno, akwai makarantu na mata, akwai na maza, akwai na yara. To in kana son a karantar da yaro karantarwa mai kyau, to ka ɗauki mata malamai wanda suka san abin da suke yi. Sun fi sanin buƙatar yaro, sun fi haƙuri da yaro, sun fi juriya, yara sun fi sakin jiki da su, sun fi sakankancewa da su, kuma ɗabi'arsu ta fi karkata zuwa ga yadda za a reni yaron da kyau fiye da namiji. Kaga wannan aikin duka in mata ba sa yi, to al'amari zai lalace wa al'umma. Saboda haka musulunci bai hana mace ta zama shugaba ba, amma a ba ta nau'in shugabancin da ya dace da ita. Akwai hadisi da ya zo cewa Farisawa sun naɗa shugabar ƙasarsu mace. Manzon Allah ya ce ba za su rabauta ba, ko ba su rabautan ba. Daga nan daular ta yi rauni, ta lalace, ta tarwatse. Saboda haka shi ya sa ma daga cikin dalilin da ya sa wasu suke ganin Amurka suka ƙi zaɓen mace kenan. Ba don suna son ɗaya ɗan takarar ba, sai dan a tarihin Amurka an yi shugabanni sama da 40, amma ko so ɗaya ƙasar Amurka ba ta taɓa bari mace ta shugabance ta ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk da ana ga ɗayan ba a son sa, amma tun da mace ce ɗayar, saboda haka dalilin da ya sa kenan wasu da yawa Yawa suka juya mata baya, ko kuma aka murɗa zaɓen ma aka juya shi dan namiji ya ci, saboda ba sa son tarihinsu a ce mace ce shugaban ƙasa.
sun gwammace su zaɓe shi.
To kaga su kansu ba su gwada ba. To wannan yana nuna mana cewa Mata su tsaya akan abin da Allah ya tsayar da su shine darajarsu.
Haka.
Su yi abin da Allah ya sa su shine darajarsu. Amma in suka ce su sun watsar da aikinsu kuma wanda dama ba wanda zai iya aikin da mace za ta yi duk duniyar nan sai ita.
Haka ne.
Domin ɗabi'ar aikin ya dace da halinta, ɗabi'ar aikin ya dace da yanayinta. Akwai aikin da ba ƙarfi yake buƙata ba, ba zazzara ido ba ne, ba duka ba ne, ba bazar-bazar ba ne, ba hayaniya ba ne, nutsuwa ne da hankali da tausayi da juriya da haƙuri, kamar reno da tarbiyya da ɗaukan ciki da haihuwa da kula da miji da kula da ‘ya'ya da kula da gida da taron baƙi. Idan shugaban ƙasa ya samu matsala da matarsa sai kowa ya sani. Idan gwamna ya samu matsala da matarsa kowa sai ya sani. Idan ciyama ya samu matsala da matarsa kowa sai ya sani. Idan sarki ya samu matsala da matarsa kowa sai ya sani. Idan malami ya samu matsala da matarsa sai kowa ya sani, domin sai kaga tasirin matsalar a cikin maganganunsa da ayyukansa. Tunda bai fito daga gida a nutsa ba, to kuma ba zai muku shugabanci na nutsuwa ba.
Na'am.
Sannan a nan kaga ya nuna matan suna da tasiri akan harkar shugabancin wajen saita mai gidan in ya zo a fusace, ita za ta kwantar masa da hankali, sai ƙasar gaba ɗaya hankalinta ya kwanta.
Na'am. Gaskiya ne.
In ko mace ce shugabar, kuma mijinta ya ɓata mata rai, kuma ita ce shugaba.
Shi kuma ɗabi'a bai iya kwantar mata da kamar ta ba.
Ko bai dama namiji ina ya iya kwantar da hankali? Kawai mace tana son ka sai ta haƙuri da kai kawai. Amma shi ina wani iya wani kwantar da hankali? Saboda haka kaga in ta fito hankalinta a tashe, to fa haka za ƙasa ma duk gaba ɗaya sai hankalinku ya tashi. Komai da ka gani akwai hikima, ba wai ƙin mata ake ba, ba gudun mata ake ba, ba tauyewa mata haƙƙinsu ake ba, a'a, a sa su inda ya dace, a sa maza inda ya dace.
Na'am.
Wannan shine abin da musulunci ya kira gare shi.
Na'am, to Allah ya saka malam da alkhairi, amin summa amin. Anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki na wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا بنور هدينا من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده